Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Garba Shehu ya sake katobara kan sace ɗaliban Kankara. Magana daga bakin ɗalibin da ya kubuto daga 'yan bindiga. Magana da tafi daga hankalin 'yan Najeriya, musamman yankin Arewa, a satin nan shine batun sace ɗaliban makarantar kwana ta maza ta Kankara da ke jihar Katsina da 'yan bindiga suka yi a daren ranar Juma'a washe garin Asabar. Wanda lamarin ya faru ne a daidai lokacin da shugaba Buhari yake jihar a garin Daura domin wata ziyara da ya kai mahaifarsa. Sai dai alƙalama mabambanta sun bayyana adadin ɗaliban da aka kwashe, inda gwamnan Katsinan da kansa ya bayyana cewa ɗalibai 300 ne suka ɓace, yayin da BBC ta bayyana cewa wani malamin makarantar ya bayyana musu cewa akalla ɗaliban sun kai 400. Har ila yau wata majiyar ta bayyana ɗaliban sun kai 600, yayin da shi kuma mai magana da yawun shugaba Buhari kuwa ya ce ɗaliban 10 ne kacal aka sace. Duk da wanda daga cikin ɗaliban da ya kubuto daga hannun 'yan ta'addar ya bayyana cewa su 520 aka irga cif cif, wanda maganarsa za ta fi kama da ƙamshin gaskiya kasancewar shi ɗin ganau ne. Wannan furici na Garba Shehu ya ƙara sawa wasu sun fusata da zancen nasa. Ana magana ɗaruruwan yara, shi kuma ya ce 10 ne kacal. Wanda wasu ke ganin zancen nasa kamar da izgili. Wanda dama tuni ana cike da shi kan maganar da ya ta rashin tausayi ga manoman Zabarmari na cewa ba su nemi izinin sojoji kafin suka je yin noma ba. Tuni aka dinga yi masa martani kan wannan furici nasa, inda wasu ke gani yana shirin shashantar da abin ne. Ga hirar da aka yi da ɗalibin da ya samu kuɓutuwa daga hannun 'yan bindigar da suka sace su.
Ranar Juma'a da daddare, misalin mun dawo daga karatun dare ƙarfe 9:30, sai muka ji an fara harbin bindiga. Da lokacin muna jan harbin daga wajen makaranta, sai muka riƙa hangen su ma har sun shigo cikin makaranta. Sai kowa ya hito, muka ta gudu, muka haura katanga. Bayan mun haura katanga, kawai sai suka riƙa haskowa suna cewa mu dawo. To yayin muka ga alamun kamar jami'an tsaro, to ashe ba jami'an tsaro ne wani, sai gama tattara mu guri guda.
To kun kai ku nawa?
Gaskiya muna da yawa lokacin da aka tattara mu, amma bayan mun shiga cikin dajin an sa wani babba daga cikin mu ya irga mu, mu 520 cif cif ya irga.
To ya aka suka tafi da ku daji?
Tun daga nan da yake cikin dare ne, ni kaina ban san ina tafiya ba. Haka muka yi tafiya cikin daji, mu taka kaya haka nan a ta tura mu ana bugun mu, haka nan muka da yauri muka yi tafiya, muka kusan kwana muna tafiya. Sai ana saura minti 30 gari yawa sai suka ce mu kwanta.
To ya aka ka samu kubutowa daga hannun su waɗannan 'yan bindiga?
Bayan sun zaunar da mu, sai na ɗanyo baya baya, na samu gehen bishiya na ɗan juya masa baya, na kwanta na ɗan miƙar da ƙafata. To bayan nan na kowa ya tafi, shine na taho ina rarrafe ina duba duba haka har na shigo cikin gari. Kawai Allah da ya taimake ni, Allah ya sa zan tsira, amma wallahi ko da ka hita daga cikin hannun mutanen nan baka san ina za ka ba.
To su sauran abokan karatunka da ka baro a hannun 'yan bindiga, ina aka yi da su?
Saboda gabana ban ganin komi, tunda suka yi man nisa kaga su ma na daina ganin su.
Yaran da ke dawowa da report ɗin da gare mu, muna da yaro 406 wanda suka dawo aka gansu kuru-kuru tare da waɗancan. Saboda haka mun yi hira da yara da yawa, sun ce mamu wasu sun kwana daji suna tafi. A nan muna son mu nuna ma mutane cewa duk wanda ya zo nan to za mu ba shi ɗan shi ya tafi da shi gida. Wanda kuma suka zo daga nan har zuwa yamma, su ma za mu yi masu yanda duk za su yi su koma gidajensu.
Lamarin dai ya jefa iyayen yara da dama cikin zulumi, kamar da za a ji a wannan rahoton na wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba.
Nan cikin makarantar ne inda dubban mutane, iyaye da sauran al'umma ke ci gaba da nuna alhinin sace waɗannan ɗalibai da har kawo yanzu ba a san adadinsu ba. Ga wasu daga cikin iyayen da abin ya ritsa da 'ya'yansu.
Ikilima Idris mai kanti ba kori. Ɗana ne da na haifa na ciki na, saboda ba mu da galihu, talakawa ne. Domin in ba talakawa ba, ba wa'inda za a yi wannan cin kashin.
Akwai ɗana Abbas Mustapha Barde, muna kira ga gwamnati da Allah yadda za a yi a kamo mana 'ya'yanmu, kada a je wajen exchange fire da wa'annan mutane a ce a kashe mana 'ya'ya. Kuma muna ƙara ba mu iyayen wa'annan yara haƙuri, mu yi addu'a don Allah jibanci lamarinmu, Allah hana wannan abun faruwa, Allah kuma ko da mana 'ya'yanmu.
Ɗana Tijjani Usman Galadima, Allah fito da shi, Allah gwamnati taimaka mana, kada ka a taimaka mana.
Suna na Umma Haruna Bakori, ina da ɗa Mujtaba Usman, yana ɗaya daga cikin yaran da aka tafi da su. Muna neman, muna roƙon Allah da dukkan sauran al'umma Annabi su mana addu'a su bi Allah ya fito mana da ƴaƴanmu, Allah ku fito mana da ƴaƴanmu a cikin wannan hali da suke cikin yanayi.
Gari na wayewa a safiyar yau, gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya garzaya zuwa wannan makaranta don ganin halin da ake ciki da kuma jajanta ma iyayen da abin ya faru ga 'ya'yansu. Wanda ɗaya daga cikin matakan da ya ɗauka ya ba da umarnin rufe dukkanin makarantun kwana na jihar baki ɗaya.
Wannan abu ya wuce duk yadda mutum yake tunani na bakin ciki da damuwa a wurinmu. Kuma ina tabbatar wa iyayen yara cewa ba mu iya cewa mun hisu damuwa, amma su tabbatar da cewa damuwanmu tana tare da su, tunda mun san cewa haƙƙi da nauyi yana wuyanmu na tabbatar da cewa an kare rayuwarsu da lafiyarsu. Kuma kamar mitin da muka yi da sojoji yanzu, suna can suna faɗa da mutanen nan. In Allah da za mu yi iyaka ƙoƙarinmu duk yaran nan sai an anso su. Don Allah don Annabi mutane a ƙara haƙuri, a ƙara addu'a, kuma muna ƙara ba da haƙuri tare da tabbatar da cewa duk abin da za a yi za mu yi a kan so yaran. Sannan kuma duk wa'ansu makarantu ma da ke jihar Katsina yanzu mun ce a rihe su daga yau, kowane yaro a mai da shi gidan shi, gidan iyayen shi.
Ya Excellency, an tantance adadin ɗaliban da waɗannan 'yan bindiga suka kwasa?
To har yanzu ba wanda zai ce ga takamaiman wa'anda suka tai da su.
Wannan lamarin sace waɗannan ɗalibai a makarantar kwana ta Kankara da ke jihar ta Katsina na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya sauka a garin shi na Daura da ke jihar Katsina. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
Ɗana na ɗaya daga cikin waɗanda aka dangaza aka tafi da su har zuwa yanzu. Muna neman gwamnati da ta tsaye kamar yadda aka ce sun je sun gansu ido da ido sun dawo. To kamar yadda suka gansu nan, muna son su koma su ba su kayan aikin su koma su je su dangazo mana da su. Tunda da bakin su sun ce sun gansu ido da ido kan dutse an saka 'ya'yan na tsakiya. To dan Allah dan Annabi, tunda sun faɗi mana mun ji haka, su taimaka, su taimaki kansu, su taimake mu iyayensu, hankalinmu ya kwanta, su sai su dangazo mana da su. Ko da lahiya su ko ba lahiya, su maido mana su a gaban mu mu gani, hankalin mu ya kwanta. Ai ba ma abin da ban ji ba, dan ko ruwa ban sha ba he yanzu nan da ka gani. Tunda aka gaya min ina gidan biki, takalmi ma dai aka biyo ni a mota aka canza min. Ba abin da na yi bawan Allah a yanzu. Ahmad Tijjani Idris Bakori, 14, ajin shi biyu zai shiga uku.
Sunan ɗan ɗana Umar Bello Sidi, kuma yana JS2, kuma yaron shekarar shi 14. Ya zo ranar Monday, permission ya koma da muka ga ya ji sauƙi. A ranar Friday da daddare da magariba aka ce a zo a tafi da shi. To ba mu samu mun je ba saboda dare ya yi. To muna fatan washe gari mu je mu taho da shi, sai wannan abu ya faru. Daga nan muka shiga tashin hankali, ba mu san halin da 'ya'yanmu suke ciki ba. Tun da abin nan ya faru babu wani wanda ya zo ya tambaye mu a wani hali muke ciki. Mun shiga tashin hankali, baƙin ciki, mun kwana ba ci ba sha, saboda ba mu san halin da 'ya'yanmu suke ciki ba. Gwamna ya zo ya tabbatar mana cewa zai yi bakin ƙoƙarin shi ya ceto mana yaranmu. Fatan da muke yi gwamnati ta yi wani abu a kai, domin ita kaɗai ce za ta iya taimaka mana. Ba mu da ƙarfi. Idan wani abu suke buƙata a yi musu, su tabbatar yaranmu sun dawo hannunmu. In ya so komi gwamnati za ta yi sulhu tsakaninta da su ta yi, a kawo ƙarshen ta'addanci a cikin wannan rayuwa da muke fama da ita.